Dole ne mu jinjina kuma mu tafa ma ƙasar Spaniya da al'umman ƙasar Spain da Prime Minister ƙasar Spain Pedro Sanchez. Sun cancanci yabo kuma sun cancanci jinjinawa daga duniyar musulmai gaba ɗaya. Tun daga munan Najeriya muna jinjina muku. Menene ya sa haka? Wato Prime Minister ƙasar Spain yana daga cikin shugabannin duniya wanda suke hankoro ƙwarai da gaske don ganin an daina kisan gilla da cin zarafin al'umma da ake yi a yankin Gaza ko kuma a ƙasar Falasɗinu, wanda ya yi iyakan ƙoƙarin shi ƙwarai da gaske. Daga cikin matakan da ya ɗauka shine akwai katse alaƙoƙi da Isra'ila, sai ya zamanto babu ma jakada kai tsaye na ƙasar Isra'ila da ke birnin Madrid, amma akwai ƙaramin ofishin jakadanci wanda ke birnin Madrid, wanda labarin da muka samu, ƙasar Spain ta ba ma jakadun ƙasashen Isra'ilan awoyi su fice su bar ƙasarta gaba ɗaya. Ta hana duk wani jirgi na ruwa ko na sama ratsa sararin samaniyan ƙasar Spaniya ko su bi tekun Spaniya wurin kai kaya ko makamai ko wani abu na ƙasar Isra'ila. Sannan Pedro Sanchez bai tsaya nan ba, yana daga cikin mutanen da suka ƙara shigar da ƙara na Isra'ila a kotun duniya. Sannan bai tsaya nan ba, akwai wani yarjejeniya da aka yi na cinikayya na makamai tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Spaniya wanda aka yi cancel na kusan dala na kusan euro miliyan 700 na makamai da za su siya daga ƙasar Isra'ila, wanda sun yi cancel, sun fasa, sun hana, sun yi watsi da wannan yarjejeniyan. Akwai tseren keke da ake yi a nan ƙasar Spaniya, wanda jama'a na ƙasar Spaniya da suka ga akwai Isra'ila a cikin ƙasashen da suka zo suka fita zanga-zanga, wanda dole aka soke shigan ƙasar Isra'ila cikin wannan gasan. Sannan kuma akwai gasa na Eurovision, gasa ne na waƙa da za a yi, wanda da ƙasar Ireland da Belgium da Norway da ƙasar Netherlands da ita Spain ɗin, ita ne na bayan nan ta ce suka ce in dai Isra'ila za ta shiga cikin gasan, to su sun fita, ba za su shiga gasan ba. Ƙwarai da gaske mun jinjina mai sosai sosan gaske. Sannan bayan soke wannan gasan na tseren keke da aka yi ma Isra'ila a nan ƙasar Spaniya, Pedro Sanchez ya fito ya goyi bayan mutanen da suka yi zanga-zanga akan ƙin Isra'ila a cikin wannan gasan. Bai tsaya nan ba, ya fito ya nuna goyon baya na samar da ƙasar Falasɗinu da tabbatar da cin kashi da wulaƙanci da Isra'ila ke yi a duniya. Gaskiya dole mu yaba mishi. Kuma na ƙarshe ya fito ya yi kira ga hukumar ƙwallon ƙafa na duniya da hukumar ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turai Europa cewa su dakatar da Isra'ila a duk wani harka na ƙwallon ƙafa da ƙungiyar Olympics na duniya. Sun ya ce a dakatar da Isra'ila shiga gasanni na wasannin Olympics na duniya. Wani shugaban ƙasa ne na ƙasashen Larabawa ko na Musulmi, ka cire Iran ma a gefe, ka cire Pakistan a gefe, wane ne ya yi irin wannan abin irin na Pedro Sanchez? To amma shi ma ministan harkokin tsaro na Isra'ila, wato Israel Katz, ya ce bai yi mamakin maganganun Pedro Sanchez ko irin yadda mutanen Spaniya suke nuna tsana ga Isra'ila ba. Abin dariya, abin mamaki, wai sai ya ce wai asali mutanen Spaniya asalin su daman musulmai ne. To wai burbushin musulunci ne yake jikinsu har yanzu yasa suke irin wannan abu. To ni ban ma cika son ma ana kawo irin wa'innan maganganun ba, a je direct, kisan gilla ake yi, kisan gilla ake. Spaniyan nan yanzu maganan da ake ciki ƙasar mecece? Ƙasa ce ta Kiristoci, amma ba su son zalunci, ba su son cuta, ba su son ha'inci. Kuma da wuya kaga ƙasar Spaniya tana cikin ƙasashen da ke tuggu da haɗa makirci da kashe mutane da wulaƙanci, ba sa haka. So dole ne mu jinjina ma Spaniya, dole ne mu jinjina musu kuma mu musu addu'a na fatan alkhairi. Tabbas maganar Israel Katz gaskiya ne. A kusan shekara 1000 baya Da suka wuce, Spaniya daula ce ma ta musulunci, wanda yake son ya san haka, in ka je ka bibiyi tarihi, ka je ka bi batun sciences, mathematics, batun ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha, da batun ƙirƙiro magunguna ta ɓangaren addinin Islama, za ka samu ƙasar Spaniya ta taka rawa ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Daga baya ne suka zo suka juye suka zama Kiristoci da aka tilasta su saboda conquest, ban san da Hausa me zan ce ba, na Roman Empire da aka yi musu a nan ƙasar Spaniya. Aka kakkashe mutane, aka tilasta su bar musulunci. Amma da yanzu maganan da ake ciki, da yanda ka ga Morocco ko Turkiya, haka ƙasar Spaniya take. Duk 'yan ƙwallon nan da kuke gani, abin da ya kama su Fermin Lopez, su Casillas, su Sergio Ramos, su da duk musulmai ne yanzu. Sai dai ka ji ana Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Ahmad, Mustapha. So Israel Katz bai yi kuskure ba, gaskiya ya faɗa. Ku yi following ɗinmu, musamman Facebook ɗinmu, ku yi liking, ku yi sharing, insha Allah, a TikTok, a YouTube, a komai. In Allah yadda, in akwai wani sabon update za mu kawo muku insha Allah. Na gode. Akwai wani kwamiti da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa na bincike akan irin aikata laifuffuka da kisan gilla da aka yi a yankin gaɓan yamma da kogin Jordan na ƙasar Falasɗinu da sauran yankuna na Falasɗinu, wanda aka ba ma wata mata da ake ce mata Navi Pillay. Wannan matan ta gama bincikenta, ta kawo rahoto ma Majalisar Ɗinkin Duniya mai feji kusan 113, wanda a cikin bayanin ta tabbatar da kisan ƙare dangi da kisan kiyashi da wulaƙanta bil'adama, hana ruwan sha, hana abinci, kashe mutane wurin karɓan abinci, mutane na tagayyara wurin samun harkokin rayuwa, da kisan gilla da gangan, rushe gine-gine, rushe gidaje na al'umma da ƙasar Isra'ila ke yi a yankin Falasɗinu. Wanda a rahoton ta ce tun daga 1948 ba a samu irin wannan mummunan al'amarin ba irin na yanzu da ƙasar Isra'ila take aikatawa. In ba ku manta ba, akwai special rapporteur wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa zuwa nan yankin Falasɗinu, wanda a Hausa ya ma zan kira shi, shi ma wani kwamiti ne da aka sa wata da ake ce ma Francesca Albanese, wanda ta documenting, ta haɗa bayanai akan kisan gilla da wulaƙanci da kisa da ake yi a yankin Gaza. Wannan bayani ya tabbatar da abin da ke faruwa da abin da ke tafiya, wanda ya yiwu a ce ƙasashen duniya sun mai da hankali wurin dakatar da Isra'ila akan aikata kisan gilla da kisan kiyashi da take yi. Tun daga lokacin da aka yi Holocaust a yankunan gabashin Turai, su Poland da su Germany da sauran ƙasashe, ba a kashe bil'adama. Tabbas an yi a Bosnia Herzegovina, an yi a ƙasar Rwanda a 1984, amma kisan da ake a yanzu a Gaza ya wuce kowanne. Insha Allah akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, musamman page mu na Facebook. Ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking. Duk akwai wani bayani za mu kawo muku. Na gode sosai.